Ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ke juya al'amura kamar yadda ya ga dama bisa tsarinsa da yake so, bisa yaddarsa da ganin damansa, babu wanda ya isa ya tambaye shi, ba a tambayansa game da abin da yake aikatawa, bayi ne kawai ake iya tambayarsu. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa da dukkan al'amuran da yake jujjuyawa, shi kaɗai yake gudanar da su, baya buƙatan taimako kuma babu mai taimaka masa. Muna jinjina masa, muna godiya gare shi, wanda ya kaɗaita shi da bauta ya rabauta duniya da lahira, wanda ya bijire masa ya kafirce wa ni'imominsa ya yi asara duniya da lahira, Allah kiyaye mu. Mun shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shiriya, ya bashi fiyayyen littafi, shine Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan gaskiya, kuma ya shaida manzon Allah ya isar da dukkan saƙon da ya aiko shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya ɗora al'ummarsa a bisa wasatiyya, ma'ana matsakaicin manhaji, ba tare da guluwi a zurfafa a wuce inda ya kamata a tsaya ba, ba tare kuma da jafa a ƙi isa inda ya dace a isa ba. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huɗubar tana tunatar da mu alwasatiyya, ma'ana kasancewan ɗaukan mataki na tsaka-tsaki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cikin Alƙur'ani mai girma: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku al'umma, ma'anan wasatiyyan nan kuma ba yana nufin tsaka-tsaki kawai mutum ya tsaya ba gaskiya ba ba ƙarya ba, a'a, inda duk gaskiya ta tabbata wajibi ne mutum ya tsaya a kanta, kuma tsayawa na iya iyawa. Sannan babu zurfafawa a wuce gona da iri a tsarin addinin Allah, tun daga haƙoƙin Allah da sifofinsa subhanahu wa ta'ala. Tsayawa wani sa'i akwai manya-manya, tun daga sahabbai ana iya samun saɓani cikin abubuwa da yawa. To mutum ba sai ya zurfafa ya shiga gonar sahabbai cikin abun da suka yi amfani da fahimtar su wajen abun da suka gani ko suka ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Hakanan akwai wasatiyya cikin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi huluwi, ƙarshenta sai ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya jefa mutum cikin halaka. Ko mutum ya ɗaga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce inda ya kamata ya tsaya, ko mutum ya ja da baya bai gane ba yadda zai bambanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane ba. Haka kaga mutum yana mu'amalantar magana da ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake mu'amalantar mutane ko maganganun mutane. Wannan shi ma ya zama yayi jafa'i cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alwasatiyya shine la guluwa wala jafa. Mutum bai wuce gona da iri ba, kuma mutum bai gaza ya zauna haka kawai ba. Ma'ana a cikin dukkan abun da ya kamata cikin al'amuran addini, wajibi ne mutum ya zamanto mausufun bil wasatiyya. Babu tafiya a wuce gona da iri, shine abu ne neither extremism no laxity. Kar mutum ya wuce kamar yadda khawarijawa suka wuce, kar mutum ya tsaya a baya kamar yadda murji'a suka tsaya. Khawarijawa sun wuce gona da iri cikin al'amuran addini, babu abun da suka sa a gaba illa abun da bai kamata ba, da kuma zurfafawa da ganin kowa ba kowa ba ne sai kaɗai su. Murji'a kuma suka tsaya kawai suka sakankance, suka yi wa addinin Allah riƙon sakainan kashi.
Mutum ba ruwansa da zuwa sallan juma'a, ce addinin nan fa kuna ɗaukansa da zafi, kawai sai ya iya satuttuka bai je sallan juma'a ba, wai shi kawai musulmi ne. Ai tunda ya ce shi musulmi ne, ai Allah ya san niyyansa, Allah ya san shi abun nan, ba ku mutane ne za ku masa hisabi ba. A murji'a kenan, ba ruwan mutum da harka sallar jami'i ma, kawai sai ya ta yin sallarsa a ofis ɗinsa. Yau yana jin kiran sallah, in ya ga dama ya yi sallarsa a ofis ɗinsa ko ya yi abun da ya ga dama. Haka nan abun ba dole ba ne sai an zo masallaci an taru. Wannan yan rikon sakai nan kashi ga addini kenan, wannan bai halatta ba. Yan zurfafawa kuma, jam'i ma in baka zo ba ana duba ka ana gani, to sai daga nan za a fara ɗora maka kaulasan cewa wannan ko dai ya kafirta ne don baya fitowa jam'i. To kaga wannan kuma wuce gona da iri ne. Saboda haka alwasatiyya shine ba za ka yi biye wancan ka wuce gona da iri ba, haka kuma ba za ka biye wancan ka zamanto mai wasa da addini ba. Wajibi ne mu sani cewa mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil wasatiyya. Wannan ba ya taƙaita kawai ga abubuwa na wanda suke rubuce a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ana nufin dukkan al'amuran rayuwa ila qiyami sa'a, har tashin alƙiyama. Wajibi ne duk al'amari idan ya zo a bar malamai su duba su sama masa matsayi na gaskiya, kuma a jajirce akan wannan matsayi na gaskiya din, ba tare da guluwi ba, ba tare da jafa ba. Komai yana iya faruwa a kowane irin lokaci kuma a kowane irin zamani. Saboda haka duk abin da ya faru ko ya zo, wajibi ne a bar masana abun da suka sani, musamman kowane ɓangare addinin musulunci yana bashi girmamawa akan abun da ya sani. Shi yasa Imamu Sa'adi rahimahullah da yake cewa inna Allaha akhfa wilayatahu fi ibadihi fala tahqiranna ahadan min ibadillah. Allah ya ɓoye walittakansa a cikin bayinsa. Kowane ɓangaren mutum da kake gani, wani zaka samu bayi yake yi wa fulawa, aikinsa kenan a cikin jami'an nan, amma yana da wata fa'idar da mai kiran sallah ko limami bai kai shi ba, saboda haka yake da wani matsayi na musamman a gurin Allah. Wani zaka samu shara yake yi, wani zaka samu shi ya karanta ɓangare kaza ne, amma aikin da yake wa addinin Allah har ya samu yaddar Allah a wannan ɓangaren, sai Allah ne kawai ya sani. Wani kana ganinsa kaman kai kana ga kaman kaza, amma ba haka ba ne. To shi yasa kowane mutum da kake gani yana da nasa dama. To shi yasa idan abu ya faru ake bawa mai ɓangare ya duba ɓangaren, ma'ana yayi nazari akan wannan, ya ɗora mutane akan alwasatiyya, ma'ana abun da yake na gaskiya ba tare da sabawa Allah ba, ba tare da wuce gona da iri cikin haƙƙin Allah ba akan wannan al'amarin, ba tare da kuma aje mutane a yi riƙon sakainan kashi ga addinin Allah don ana so a bison zuciya akan wannan abun ba. A'a, ya ku al'ummar musulmai, wasatiyya tana nufin ƙauracewa son zuciya da lalaci akan harkar addinin Allah da haƙoƙin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma rashin wuce gona da iri a cikin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan al'amuran addini. Wasatiyya wajibi ne hatta a cikin mu'amalantar mutane a kowane irin yanayi. Ɗalibi da malami wajibi ne a samu wasatiyya a tsakaninsu. Ka san martaban malaminka, ka san darajar malaminka, sannan ka kula da shi ba tare da ka wuce gona da iri ba, ko ba tare da sabawa Allah cikin mu'amalantar malaminka ba. Haka ma ɗalibi lokacin da malami yake mu'amala da shi, wajibi ne ya samar da ɗabi'a ta wasatiyya ta yadda zai mu'amalance shi ba tare da cutar da shi ba, ba tare da zaluntarsa ba, kuma ba tare da wuce gona da iri akan haƙƙinsa ba. Duka waɗannan abubuwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu. Ya ku al'ummar musulmai, muna cikin wani irin zamani da lokaci wanda yawanci daga fitina ta an kashe wannan wutar, sai wata wuta kuma ko ta fito daga jikin waccar wadda aka soma kashewa, ko kuma a wata sabuwa ta fito. To shi yasa mu kalli maganganun magabata. Abdullah ibn Abbas Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa ita fitina yawanci a lokacin da take fiskanto mutane, cikin ma'anan maganarsa, in ta fiskanto mutane, a duk lokacin da ta fiskanto, to takan zama ta shiga wani irin tufa, ba kowa yake iya gane ta ba. Shi yasa idan fitina ta zo, wani kaga ya ɗauka kaza, wani ya ɗauka kaza, wani ya ɗauka kaza, saboda rikice rikita rikitan da take tahowa da shi. Ba za a gane fitina matsala ba ce sai lokacin da fitinar ta zo mutuwa, ta fara tafiya, in ta juya baya ta fara barin mutane, To lokacin ne mutane suke gano cewa aha, ashe mun yi kuskure, kai da kaza mu muka, sai mutane su fada cikin nadama. Yanzu ne fitinan ta bayyana gare su cewa ashe abin da aka yi da ba shine ba. Yawanci fitina haka take. To shi yasa idan fitina ta zo, riko da manhaji alwasati yana da matuƙar muhimmanci. Mana ka tsaya ka nitsu. Shi yasa ake bukatan yawan shiru a zamanin fitina. Duk da cewa muna cikin wani irin yanayi da zamani wadda kafofin yaɗa surutai da maganganu suka yi yawa, wannan ya taimaka wajen yayata surutai da jita-jita masu yawa waɗanda ba su da amfani kuma suke iya jefa ma'abutansu cikin halaka da damuwa. Don haka wajibi ne ko abin da zaka tura, kullum ana faɗa anan, ana sake maimaitawa da magurare daban-daban. Duk abin da zaka tura, in an turo maka, ka kalle shi, ka yi nazari, ka auna shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manhajin magabata. Yanzu idan ka tura wannan, wani ya karanta, baka sa shi cikin damuwa ba, baka sa shi cikin wani irin tunani ba, baka buga masa tunani ba, yana gaya wa gyatu masa jininta ba zai haura ba a matsayinta na shekaru, to gwanda aikar ka tura kawai shi yafi. Saboda duk abin da zaka tura, ka auna me zai haifar. Saboda haka wannan shine manhaji alwasati. Kar mu ce zamanto kullun kawai ana turo masa kaza, shi ma ya tura wani, har gargaɗi yake yi wa mutane, ka tura wannan ga mutum 10, nassi ne, ka tura wannan ga mutum 5, za ka samu lada a gurin Allah. Haka Allah ya gaya maka? Ka kirkiro labari ka ce a tura za a samu lada a gurin, saboda an mai da Allah abun wasa. Da yawa mutane ana ta amfani da wata irin dama, ko da ke dama zamani ne na fitintinu, halaka ita tafi yawa da hanyoyin halaka. Wajibi ne mu nitsu, kar ka yawaita magana. Duk abun da ya zo kar ka yawaita magana, tinkari malamai. Ko menene a al'amarin addini, in aka tinkari malamai insha Allah ta'ala za a san shi. In abun da ya shafi likitanci ne, a tinkari likitoci. Abun da ya shafi masana'anta, masu sana'an kaza ne, a je gurinsu. Abun da ya shafi kaza, makaniki, dole sai makaniki, makanikanci sai makaniki, tela sai tela, telanci sai tela. Duk abun da ya dace. Yanzu za ka je ka ɗau yadi kawai ka kai wa makaniki ka ce gobe zan zo in karɓi riga, sai dai ka zo karɓe ta baka ƙirin a cikin mai, ka san ba kyau, ba gurin da ya dace ka kai ta ka kai ta ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwa, ko mashin ɗinka ya ɓaci, kawai ka je ka samu tela a shagonsa ka aje masa ka ce zan zo in ɗauka anjima, za ka zo ka ɗauka ko anjima. To haka ne kawai, ba zai yiwu ba. To shi yasa dole mu ɗau wasatiyya, lura da irin waɗannan abubuwa cikin komai. Yanzu idan ana magana kwana na cewa ko misali an samu annoba da sauransu, to yanzu kuma a jikin annoba an sake samun bala'i, maganan abu na rigakafi, kaga ana ta surutai, wancan ya tura wancan, wancan ya tura wancan. Babban hatsari shine yawanci wasu zaka ji suna magana za a fara ne da shugaban ƙasa da ministoci da gwamnoni da malaman addini da masu faɗa aji. Kuma ba a ƙasanmu nan aka yi ba. Ni dai wani abu yana bani tsoro in na ji an faɗa. Abinda ake kokonto a kansa, ga likitoci, ga manyan masana, amma kawai a ce za a diro da abu daga ƙasar waje, sannan kuma za a gwada da ƙusoshin. Wannan hatsari ne gaskiya. Amma dai a sake dubawa, wallahu ta'ala alam, akwai masana cikin irin wa'innan abubuwa. Kullum mu zamanto alwasatiyya, kar wai karɓan abu don ka burge ka samu recognition a idon duniya shine kawai. A'a, duba addininka, duba matsayinka. A ce wai a diro da abu daga wasu ƙasashe na wasu fararen mutane da suka kera a wani guri, amma mu Afirka, Najeriya in musamman, a ce kawai wai a diro a fara da shugaban ƙasa, kuma gwaji gwaji shugaban ƙasa, saboda kawai mu tumaki ne. To ya kamata dai wannan ra'ayi, wannan ni ina faɗansa ne, amma a duba ƙarƙashin wasatiyya, a yi taka tsantsan, masana su duba a sa abin da za a yi. Shugaban ƙasa wasa ne, ministoci wasa ne, gwamnoni wasa ne, malaman addini wasa ne, a ce su ne kawai za a yi zakaran gwaji dabi da su. A'a, likitocinmu ba ga suna suna duba ba, ba likitocin in sun ce kaza, a auna ga bishiyoyi ga me, duk ba ana abubuwa ba, so ba za a gwada da bishiyoyi ba, sai a gwada da shugaban kawai saboda mu 'yan Najeriya ne kawai a ɗaya babu. To ya kamata dai a duba wannan al'amari, mu dai a ƙarƙashin wasatiyya, kullum in abu ya zo a auna shi, a duba, a ga abin da ya dace. Allah samu dace. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، وأذكركم عباد الله بالوسطية، المنهج الوسط، أن نكون بين الغلو والجفاء. المنهج الوسطية أن يكون الإنسان المؤمن على منهج النبي صلى الله عليه وسلم، نتبع ونلتزم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كتاب الله جل وعلا، سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، على فهم سلفنا الصالح الذين فهموا ودونوا وهم دواوين العلم، كما عرف ذلك من عرف، كما علم ذلك من علم. نعلم أن الأمر إنما هو يحتاج إلى الوسطية، وخاصة أمة الإسلامية في هذا الزمان المبارك نحتاج إلى أن نلتزم السنة على منهج الوسط بلا غلو ولا جفاء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم احفظني على كل سوء واجعل خيرا كثيرا في سوء. اللهم اشف اسمي، اللهم اشف اسمي، اللهم اشف اسمي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، أوصيكم بعد نفسي بتقوى الله جل وعلا، وأذكركم بعد نفسي بتقوى الله جل وعلا وبالتزام سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع أحوالنا وأحياننا. ولنعلم عباد الله أننا سنقف أمام ربنا وسيكلمنا، ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه يوم القيامة وليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار. فلنتق النار عباد الله، فاتقوا النار ولو بشق تمر، والتزموا منهج الوسطية، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. عباد الله، أكثروا من الدعاء وذكر الله تبارك وتعالى، وخاصة في هذه الأيام، أيام الفتن. أكثروا الدعاء عباد الله، أكثروا من قول حسبنا الله ونعم الوكيل، أكثروا من قول حسبنا الله ونعم الوكيل. عباد الله، إن الله أمركم بأفضل الأعمال وهو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال من جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من شر المختطفين ونعوذ بك من شر الاختطاف يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بلدنا غومبي، وأنزل علينا بركات من عندك في بلدنا غومبي وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلدنا غومبي من كل شر ومن كل سوء ومن كل مكروه، إنك على كل شيء قدير. وخذ بأيدي رؤسائنا وولاة أمورنا لما تحب وترضى ولما يكون خيرا لنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعلمائنا وأساتذتنا، واجمعنا وإياهم في جنة الفردوس، وأصلح لنا أزواجنا وذرياتنا، واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم بارك لنا في هذه الجامعة وفي طلابنا وعلمائنا ورؤساء ومدرسيها يا رب العالمين، وجميع الموظفين، إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.